Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 58. Mi mata wani kalle ta can ta ce, "Ke ma dai wallahi momi, ki tone me kuma. Dan Allah ki da Abdul, zai dawo daidai na sani. Lalle ne sai mutum ya samu abin da ya ƙwallafa rai? Dama in ba dan ya kuna biye masa ke da daɗi ba, ai abin nasa har da iskanci. Ita kaɗai ce mace a duniya? Bayan ga mata waɗanda ma suka fita komai." Wani tsawon momi ta yi mata ta ce, "Tun ba yau ba na san baki da imani, baki da tausayi Mima. Kuma mugun nufin ki akan Abdul sai dai ya kare akan ki wallahi. In dai dawowar yarinyar nan gare sa zai dawo masa da farin cikin sa, to ina maraba da hakan wallahi. Da na san wannan abin da zai biyo baya, yaushe har zan raba su ta ƙarfi da yaji? Ai da sai dai in ta gana mata azaba a gidan nan. Amma ina neman rasa yaro na akan mace kice kai in damu? To wallahi zan je in tono layin in gona. Sannan in sato ta ne kaɗai mafita, ni da kaina zan ba su shawarar yayi haka. Dan wancan karan ma ai sato ta din yayi daga Lagos. Ko ba daura auren bai tafi duk inda zai tafi da ita kawai. Yanzu ai jin kan da take budurwa shi ya saka za ta yi ta iskanci tana rawar kai. Kawai na cuci ɗana a banza a wofi saboda dalili na mara tushe." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Mima ta wani taɓe baki tana ci gaba da danna wayarta. Da wuƙa momi ta tafi garden ɗin kamar dai za ta yanko vegetables. Ta yi baki baki ta tona ramin da ta binne layin, ta ciro tana ƙare masu kallo. Sannan ta tafi kicin za ta ƙona saman gas. Tun daga Lisa ta sanar da ji mutanen da mahaifin Abdul ya aiko wajen babanta, hankalinsa bai sake kwanciya ba. Kamar yadda nata hankalin yake a tashi tun daren jiya. Gaba ɗaya ji zaman Abuja ma kamar akan ƙaya yake. Da fara bata ma gaya masa ba, sai da suna waya da ya ji mood ɗinta da yadda take responding. Sai ya tambaye ta abin da yake damunta, shine har ta gaya masa. Bayan la'asar AJ ya shigo ɗaki riƙe da glass cup na smoothie da Ambi ta yi masa. Ya ajiye maji nasa yana kallon sa ya ce, "Anything?" Ji ya kalle sa kamar ba zai ce komai ba. Bayan wani ɗan lokaci kawai ya gaya masa abin da Khalisat ta sanar masa. AJ ya shiru na kusan minti 1 bayan ya gama sauraron ji. Can ya kalle sa ya ce, "Ina kawai ka samu mai martaba da maganar. Tunda mami ta nuna maka cewa ta amince. Gobe da safe sai mu koma Bauchi ka gaya masa ta amince. Amma ina mai baka shawara, duk inda kuka yi da mai martaba kaka gaya ma mami. Dan na san shi idan ya tashi zartar da kowane hukunci, sai ya gama zartarwa yake sanarwa da kowa." Je da ke kallon sa ya ce, "Amma me yasa ka ce ka in gaya mami yanda muka yi da mai martaba?" AJ ya ce, "Kawai shawara ce na baka. Ina kamar in baka gaya mata ba, process din zai fi tafiya inda ya kamata da sauri. Ba za a tsaya wasu tsarfafa ko wani abubuwa. Ka san iyaye mata da kammama abubuwa." Je da ya shiru bai ce komai ba. AJ ya ɗan yi murmushi ya ce, "Dama na san gayan nan ba zai haƙura ba. Sannan zai iya yin komai. Ni gani na ma kamar ba ta da tsaro zamanta a Kano." Ni ta jawo handbag ɗin Khalisat bayan ta ajiye mafificin da take yi ma Khalisat ɗin fifita da shi. Ta buɗe jakar ta ciro waya, sannan ta fara tashin ta tana cewa, "Ga waya kina ta ruri, ki duba ko kira ne. Ilama Ahmad ɗin ne." Khalisat ta juya mu ne na baya ta ki buɗe idanta kuma ta ki cewa komai don wani azababban ciwo kanta yake mata. Anti Murja ce ta shigo ɗakin ta ce, "Nene, ai da kin bata ta yi bacci tunda ba ta jin daɗi. Kuma har da gajiyan hanya ma." Nene ta ce, "Ƙudajen nan naki ai ba bari za su yi ta yi baccin nan cikin daɗin rai ba. Na tambaye ki ko kiwon su kike, kin ce a'a. Banda ma ina korarsu da mafifici, ai ɗakin ba zai zaune ba. Ke dai kina da tsafta gida, sai in ce ƙazanta ce ta kawo miki su. Ina Farida? Ta zo ta duba ko kiran waya ne, tun da zuwa ke ruri." Anti Farida ce ta shigo ɗakin, Nene ta maza ta miƙa mata wayar ta ce, "Gashi tana ta ruri, duba ko kira ne." Anti Farida ta amshi wayar ta gaje ne ke kira. Anti Farida ta ce, "Jawad ne ke kiranta." Nene ta ce, "Waye Jawal? Ko Ahmad ɗin?" Anti Farida ta ce, "Eh, shine." Da sauri ne ta ce, "To, daga mana Farida. Tun da zufe yake ta kira. Ki daga ki ce masa ba ta jin daɗi tun da muka sauka a Bauchi. Yanzu haka a kwance take, kai ga an masa wulakanci. Maza ki daga dan Allah." Anti Farida ta yi murmushi ganin seriousness ɗin ne. Fita ta daga ɗakin ta daga kiran. Bayan kusan minti 2 ta dawo ɗakin tana kallon Anti Murja. Ta ce, "Wai gashi ki masa kwatancen nan ɗin, Anti Murja." Anti Murja ta amshi wayar. Nene dai sai murmushi take har Anti Murja ta gama yi masa kwatancen. Ta miƙa ma Anti Farida wayar. Bayan Anti Farida ta katse wayar, Nene ta ce, "To kun ga ai gwara haka. Ai shi ma ɗan Bauchi ne, yaro mai kirki ga hankali da nutsuwa." Anti Murja ta miƙe ta ce, "Allah sarki, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To yanzu ne na ɗora tuwo ko kuma shinkafar za a sake muku? Na ga yamma ta gabato." Nene ta kalli Anti Farida ta ce, "Gwara ki hura icen Farida ta yi mana girkin, ki kuma ki ji da yaran ki kawai." Nene bata gama rufe baki ba, sai ga yarinya Anti Murja mai cerebral palsy tana rarrafuwa za ta shigo ɗakin. Nene ta wani ihu tana yarfa mata mafarfici tana cewa, "Tafi, tafi ki je can ƙofar gida, fita!" Anti Farida ta ɓata rai tana kallon Nene ta ce, "Haba Nene, me haka?" Nene ta wanda kalle ta tace, Haba ne, aljanu ba suka maida mata halittar ta haka, tana da lalar da yawo. In ban ce ta fita ba, me zan ce? Me za ta shigo ta yi a cikin mu idan ba neman magana ba? Ai laifin Murja ce da take barinta ta sake. Na ce ta dinga ɗaure ta ko jikin bishiyar tsakar gidan nan nasu ne, ta ƙi ji. Ai ba barin su shigo cikin mutane babu kyau haka. Sa su Islam ce fa, amma ku dube ta kamar 'yar shekara 6. In ba aljanu ba, za su yi haka? Su suka shafe ta a ranar da aka haife ta. Ita dai Anti Murja ta yi shiru, bata ce komai ba, tana ɗan murmushi. Anti Farida ta miƙe ta ɗaga yarinya suka bar wajen. Duk da ciwon kai da ya saka Kalisa a gaba, ga wani tashi da zuciyar ta yake. Tun bayan da Nene ta tilasta mata ta sha fura da nono da aka kawo musu ɗazu. Amma haka nan ta daure ta miƙe zaune tana mene na wani kallo ta ce, "To wai ne ita ba mutum bace kamar kowa? Waye ya ce miki aljanu ne suka shafe ta? Tunda ba karatu kika yi ba, ai ba za ki san meye matsalar ta ba. Ita da gidansu kuma ki dinga korarta bayan wajen mamanta take son zuwa?" Nene ta ce, "Ni ba zan biye ki ba, ki ji da ciwon kan da ya saka ki a gaba. Mu zamanin mu yaushe za a bi irin wannan yarinya ta shigo cikin mutane? Ai ɓoye irin sa ake yi, ko a kai su wajen mai magani a bar su a can. Nono uwa za ta bata, za ta wani rarrabo ta biyo ta?" Anti Murja da ke ta murmushi Hassan nan ta miƙe ta ce, "Bari in hura abin girki ne." Daga haka ta fita daga ɗakin. Kalisa ta ce, "Wallahi ki daina haka ne na babu kyau. Ita ba mutum bace kamar kowa? Kawai larura ce Allah ya jarabce ta da shi tun daga wajen haihuwa. Yanzu duk an daina kalan wannan tunanin naku na mutanen da. Kai ya waye, yara masu larura haka jansu ake yi a jiki. Suna buƙatar kulawa da soyayya ba tsangwama ba. Anti Murjan ma ai ba za ta ji daɗin yadda yake ma yarinyar ta ba." A fusace ne na ta ce, "Zamanin mu daban naku daban. Mu dai mun san ƴan ruwa ake haifowa haka, ko kuma waɗanda aljanu suka shafa tun a cikin uwarsu." Kuma Kalisa ta yi ta kwanta dan ba ta da ƙarfin ci gaba da magana, gashi da zuciyarta take yi. Karfe 5:40 Kalisa ta miƙe zaune da kyar ta dalilin tashinta da ni nake yi babu ƙaƙƙautawa, gashi ta samu bacci ya ɗauke ta. Nene na miƙa mata wayar da sauri ta ce, "Maza daga kiran, ƙilan shi ne ya iso." Kalisa ta amshi wayar ta ga housemate ɗinta ne yake kiranta. Komawa ta kwanta ta picking call ɗin, ya ce, "Halisa." Da kyar ta ce, "Mm." Ya ce, "Har yanzu bacci kike yi?" A hankali ta ce, "Na tashi." Ya ce, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Mhm." Ya ce, "Ina antinki da ta yi mana kwatance ɗazu?" Kalisa ta miƙa mani na wayar ta ce, "Anti Murja zai yi wa magana." Da sauri ne ta miƙe ta fita daga ɗakin da wayar tana cewa, "To, bari a kai mata. Suna can suna ɗora mana sanwa da Farida." Bayan minti 10 yaron kishi Anti Murja ya dawo da su je bayan ya ji ya taro su. Daurewa Kalisa ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta saka. Nan ne na takura ta yi waiga can a ƙofar gida. Ta tashi ta je. Tana fita waje ta ga mota mai suna mota da suka zo da ita. Tana tafiya a hankali ta ƙarasa kusa da motar. Jiya sauke glass ɗin motar yana sauke front seat yana kallanta. Ta kalle sa shi da AJ sannan ta jingina jikin motar. Don har ta gaji ɗan tafiyan nan da ta yi. Ya buɗe mota ya sauka yana kallon ta ya ce, "Halisa." Ta ɗaga idanuwanta ta kalle sa. Ya ce, "Me yasa kike damun kanki haka?" Dan murmushi dai ta ce, "Na ce maka kaina ne ke min ciwo kuma na gaji." Ya ce, "Amma ai da wuri kuka iso Bauchi." Ita dai ta sauke idan ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Kin ci abinci?" Gyaɗa masa kai tai, duk da bata iya dace komai ba, sai fara kaɗan ɗazu. Ya ce, "Okay. Bari mu duba pharmacy ko zan samu miki magani, ki koma ciki. Idan mun dawo zan kira ki." Ta gyaɗa masa kai ta fara tafiya a hankali ta shiga gidansa Anta Murja. Jiya ya koma cikin mota yana kallon AJ ya ce, "Ba ta jin daɗi. Mu dan duba ko za mu samu pharmacy a nan in siya mata magani." AJ dai bai ce masa komai ba, ya tada mota ya fara reverse. Bayan minti 40 suka dawo, jiya sake kiranta ta fito. Shopping ya yi mata na abubuwan da za ta buƙata, irin su pack ɗin bottle water, drinks, cookies masu tsada, sai gwangwanin madara ta gari da Milo da siga, da katan ɗin Indomie. Bread ma manya guda uku ya siya da butter. A gefe kuma ga kwai. Duk wani abu da zai sa ta ji daɗin zaman gidan, duk da bai san kwanaki nawa za su yi ba. Sannan ya siya ne don amfanin ta ita kaɗai. Ya kuma siya masa abinci a restaurant pack biyar daga sassan kaji. Ita dai Kalisar na jingine jikin motar ta ma rasa abin da za ta ce. Har yara suka gama shiga gidan da kayayyakin. Ya miƙa mata ledan drugs ɗin ya ce, "Ki duba inda za a sha, a rubuta a jiki, idan kin ci abinci sai ki sha." Cikin sanyi murya ta ce, "Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi." Yau na kalle ta. Ita ma dai kallonsa kawai take yi. Dan zai wannan da ta yi har ta gaji. Ya ƙasa da murya ya ce, "Please Halisa, insha Allah komai zai wuce, ki daina saka ma kanki damuwa. Ina mai tabbatar miki babu abin da ya isa yi miki, dan ya gama samun nasara kuma a kanki. Ki kwantar da hankalinki, ki yadda da magana ta." Dan murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Kuma gida ki huta, ki ce da kaka insha Allah za mu dawo gobe. Yanzu magariba ya gabato, shi yasa ba za mu shiga mu gaishe ta ba."
Daga masarauta zuwa nan tafiya kusan minti 45 ne. Kalisa ta ɗan buɗe ido cikin sanyin murya ta ce, "Da nisa ashe." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Maybe mu zo wajen 11 na safiya gobe." Ta ce, "To, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin. In kin ji zaki iya magana an jima ki kira ni. Bana so in kira kina bacci kaka ta tashe ki." Tana murmushi ta gyaɗa masa kai, sannan ta ɗaga masa hannu alamar bye bye. Ta juya ta wuce cikin gidan. Jiya ya shiga mota yana kallon AJ ya ce, "Ko ya jiki ma ba za ka yi mata ba? Alhalin idan ita ce sai ta yi maka ya jiki ko ba za ka amsa ba?" AJ ya kalle sa ya ce, "Dama ba ta da lafiya ne?" Banza je yi masa, dan shine ma ya haɗo mata maganin a pharmacy, shi kuma ya shiga yi shopping. Wanda duk da ATM ɗin AJ ɗin suka yi siyayyar, dan shi ya mance nasa a gida. Amma yake masa tambayar renin wayo yanzu. Washe gari ƙarfe 8:30, je ya kira wayar Khalisat. Nene da ke ta tambayar wane ne bayan Anti Farida ta sanar mata je ne. Ta ce, "Ɗaga ki bani shi." Anti Farida ta ce, "Ki ce masa me? Bari dai in ɗaga tunda bacci take yi." A fusace ne na ce, "Ki bani na ce. Ke kuma sai kin nuna iyawa?" Anti Farida ta taɓi baki ta yi picking call ɗin ta miƙa mata. Nene ta doka sallama ta ce, "Ina kwana Ahmad?" Jiya na jin murya ta ya gaishe ta cikin ladabi, ta amsa ta ce, "Wallahi in gaya maka jiya dai ban yi baccin kirki ba. Jikin nata ba daɗi. Dama tana daɗewa ita bata yi ciwo ba, amma in ta tashi yi ba kyau. Da ta sha magungunan kamar zazzaɓi ya sauka, sai kuma ya dawo da ƙarfinsa. Dama jiya muna mota zuwa garin nan so biyu ta yi amai. To daren jiya ma ta yi so biyu. Gashi ta ƙi cin komai. Har shayi an kaɗa mata ta kasa sha." Jiya da ke ta sauraron ta, duk sai ya ji hankalinsa ya tashi. A hankali ya ce, "To ina ga za a haɗa mata da allurai kaka." Nene ta ce, "A to, ni na rasa kan ciwon nan nata." Ya ce, "Yanzu za mu tawo insha Allah." Nene ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya Ahmad." Bayan ne ta ji shiru alamar ta katse wayar, ta ajiye tana kallon Anti Murja ta ce, "Lafiyan Allah take da. Daga sanda iyayen tsinannen yaron can Abdul suka turo barayin gwamnati da daddare wajen Ali, shikenan ta birkice. Ba komai ne ya ja mata wannan ciwo ba sai damuwa. Ta saka maranta damuwa abin sosai ba kaɗan ba. Ba dole ta damu ba, tunda ita ta san uban da za ta sha. Tunda ita ta san uban da ta sha a gidan Audul, dan bai da kunya ya kuma dawowa ya ce ga zance ga magana. Insha Allah ƙarshen sa ne ya zo. In ma yana da mugun nufi ne a kanta, to ga ta dai aboci, ba zai kuma taɓa sanin inda take ba." Anti Murja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Abin kan babu daɗi, kuma Allah ya fi sa. Babu abin da ya sai mata wanda Allah bai yi mata ba." Nene ta ce, "Maza ku tashi ku tsaftace tsakar gidan can. Banda ke ma sai dai gidan nan ya riɓe, dan na lura kishi yake akwai aikin ƙazanta. Yarinyar can take kuma ki kulle ta a ɗaki ki saka kwaɗo, kar ta kunyata mu idan bakin mu sun iso." Anti Murja dai ta yi murmushi ta tashi ta fita. Da fara'a ne nake muje da AJ maraba, tana nuna musu shimfiɗar da ta musu na tabarma. Shi dai AJ kansa na ƙasa har ya zauna saman tabarma. Je ma ya zauna, sannan suka gaishe ta. Mafici take miƙa musu ta ce, "Kamar za a yi ruwa ɗazu kuma sai garin ya washe." Je ya ce, "Inda muka fito an yi ruwan ai." Nene ta ce, "Ka ji ikon Allah ko? Nan kuwa sai iska. To ya gidan da iyayenku?" Je ya ce, "Alhamdulillah. Ya mi jiki?" Nene tana cire bargon jikin Kalisa ta ce, "Ga ta nan. Daga wanka ɗazu lamari ya sake lalacewa." A fusace Kalisa ta fusgo bargon daga hannunta ta ƙara rufe jikinta. Shi dai je kallonta kawai yake, haka ma AJ. Nene ta ce, "Haka fa take idan ba ta da lafiya. Dai tunan kufurci kamar mu muka ɗora mata. Tunda kina jin sa ai daurewa zaki ki tashi ki gaishe su." Je ya murmushi ya ce, "Kyale ta kawai kaka." Nene ta ce, "To ai shi kenan." Miƙewa dai ta ce, "Ina zuwa." Daga haka ta fita daga ɗakin. Je ya ce, "Halisa." Ta ɗan juya ta kalle sa amma bata ce komai ba. Ya ce, "Jikinki da zazzaɓin har yanzu?" Shiru tai, ya tashi ya tafi kusa da ita ya durƙusa yana kallanta. Shi dai AJ ya ciro waya sai yana dubawa. Je ya kai hannu goshinta. Ya ji jikinta da zafi. Ya ce, "Bari ne miki allura zaki ji sauƙi insha Allah." A hankali ta ce, "Ai ban gama shan maganin ba." Ya ce, "Duka za a haɗa." Juya masa baya ta ce, "A'a, ni ba na son wani allura bayan ga magani." AJ ya wani kalle ta, je ya ce, "Amma alluran zai taimaka miki ai." Ba ta sake tanka masa ba, sai ma ɗaure fuska da ta yi. Ya miƙe ya koma ya zauna. Sai ga Nene da kofin shayi biyu ta ajiye musu. Anti Murja na biye da ita da katon biredi da soyayyen kwai lafta-lafta a plate. AJ ya kalli Je, tana ajiyewa ta ce, "Gashi nan yanzu nan na saka aka soya muku, shayin ma sai tarari yake yi, kun ga?" AJ ya ce, "Ni na tashi da azumi yau Alhamis, sai dai Jawad." Je ya juya ya kalle sa. Nene ta ce, "Ai ko yau Alhamis ni ma ina yi, saboda ba a gari na nake ba shi ya saka ban yi ba." Mazar da farantin kwanta ya gaban Je da katon biredin da kofin shayi duk ta maida gabansa. Kalisa bata san sanda dariya ya kusa taho mata ba.
Duk da yadda take fama da kanta, ganin yadda Jay yake kallon ne na cike da mamaki. Shi kansa AJ dakewa kawai yayi a gefen Jay dan kai yayi dariya. Nene ta ce, "In kuma baka ce Allah ya sani ba zan ji daɗi ba, kuma jikina zai yi sanyi." Daga haka ta nemi waje ta zauna tana jiran ya fara shan shayin. Jay ciro hankacif ɗin sai na goge fuskarsa. Anti Murja ta nemi waje ta zauna, ta ƙara gaisawa da su da fara'a. Sannan ta ce, "Wani unguwa kuke a Bauchi?" Nene ta ce, "Ni ma dai na tambaya nan amma bai gaya min ba." Jay ɗan kalli AJ, shi dai AJ babu abin da ya ce. Jay ya sauke idan sai ya sanar masa daga inda suka fito a garin Bauchi. Nene ta saki baki tana kallon su, can ta ce, "Kun haɗa wata dangantaka da sarki ne?" Jay ya ce, "Mahaifinmu ne." Wani salati ne na ta saki saboda tsabar shiga shock, tana kallon su ta ce, "Sarkin ne mahaifinku?" Jay bai sake cewa komai ba. Nene ta kira cikakken sunan mai martaba ta ce, "Kuna nufin shi ya haife ku?" Anti Murja ta ce, "Haka fa kika ji suka ce ne. Ni dama ina ta kallon wannan na kusa da shi. Na ga yana kama da yaran gidan sosai. Tunda za ki ga ana nuno mana su ta waya yanzu. Su dai wayannan ban taɓa ganin su a waya ba." Tsaba yadda ne na ta girgiza ta kasa cewa komai sai kallon su je take yi kamar ranar ta fara ganin su. Can ta ambato sunan baban je mai rasuwa. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "A sannan ina garin nan Allah ya masa rasuwa. Duka muka gigice garin nan ya dawo shiru kamar ba kowa, tsabar tashin hankali. Sarki adali mai jin tausayin al'umma. Mun yi babban rashi wallahi. Ganin su da ke kan kujerar yanzu ne ban wani sansa ba. Amma yanzu a ce zan samu hanya wallahi zan je haffa da samu gaisa, in saka masa albarka in masa addu'a." Jina murmushi ya ce, "Sai mu kai ki kaka, ai yana nan." Nina ta ce, "Da kuwa na yi farin ciki wallahi. Sai Farida ta raka ni mu je. Ita wannan rubabbe mai ciwo ta zauna a gida ba sai mun je da ita ba. Ita kuma Murja tana da yarinya mai shafa aljanu. Ba ta zuwa ko nan da can saboda yarinyar." Ko rufe baki ne na bata yi ba, sai ga yarinya Anti Murja tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Nene ta wani ihu ta ɗau mafici ta fara korata daga inda take zaune tana cewa, "Fita! Fita! Tafi ƙofar gida. Murja, ba na ce ki saka kwaɗo a ɗaki ba? Wannan wani irin fitina ne? Saboda yarinyar nan nake fargaban zuwa gidan nan wallahi." AJ ya miƙe yana kallon yarinya ya ce, "Ta fita kuma kaka." Nene ta ce, "Ta fita mana, ɗan nan, ‘'yar ruwa ce fa." Je gaba ɗaya kasa magana yana kallon Nene. Anti Murja ta miƙe za ta ɗau yarinyar ta bar wajen, ya ce, "A'a, ki ƙyale ta." Sai ya ƙarasa ya shigo da ita ɗakin, ya zaunar da ita kusa da shi. Gashi Facebook ta shirya ta haddasa bakin gashinta mai uban yawa. Nene dai sai zazzare ido take yi tana kallon su, dan ita abin kunya ta ɗauka a ai. Ya je ya kalli Anti Murja ya ce, "Ya sunanta?" Anti Murja ta yi murmushi. Nene ta yi karaf ta ce, "Sunansa ɗaya da Kalisa, ita ma Hawwa'u ce. Dama kuma sunan uwar Murjan Kalisa ta ce, kun san uwar ta kishiya ta ce kuma mun yi zaman mutunci. Murjana da shekara 5 uwarta ta mutu, rikon ta ya dawo hannunta har na aurar da ita. Ali na ji da Murja kamar ni na haife ta. Yanda na sha wahala Ali ya karatu, ita ma haka, dan sai da ta yi poli kafin ta yi aure. Da ilimin ta haka da kuke ganin ta har turanci tana ji. Bayan na mata aure haihuwar farko ɗan ya rasu, bayan shekara 4 Allah ya bata wannan yarinyar 'yar ruwa." A hankali jiya ya ce, "Kaka, ba haka bane, ki daina kiranta da 'yar ruwa. Ita ɗin mutum ce kamar kowa, a ƙasashen da aka ci gaba masu irin wannan larurar kulawa ta musamman ake ba su. Babu tsangwama babu kyara sai soyayya da ake nuna musu, ana jan su a jiki. Wannan larura ta su a likitance ana kiranta da cerebral palsy. Ba wai 'yar ruwa ba kamar yadda yawancin Hausawa ke kiransu. Wasu ma su ce ai aljanu ne ya taɓa su. To duk ba haka bane. Kusan larura ce ta ƙwaƙwalwa wanda jariri ke samu tun yana cikin mahaifiyarsa ko kuma bayan an haife sa. Kyara da tsangwama masu irin wannan larurar da ake yana jefa iyayensu cikin damuwa. Duk da yanzu kai ya waye hakan ya ragu ba kamar da ba. Don haka kaka dan Allah wannan yarinya soyayya take buƙata da kulawa, ba tsangwama ba. Haka Allah ya so ganinta. Mutanen da ke kewaye da ita sai su ja ta a jiki, su nuna mata so da kulawa." Nene ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai kenan. Mu ce mana ake yi ‘'yar ruwa ne a zamaninmu. Amma tunda ba haka bane ko ta shigo na daina korarta, sai dai Allah ya kiyaye mu kar ta mana barna mu shiga uku." Jiya murmushi ya kalli Anti Murja da kanta yake ƙasa. Ya ce, "Insha Allah za a duba mata wulciya da zai ke taimaka mata tafiya da abubuwan da suka kamata." Mami ce zaune da mai martaba a falansa, bayan sun gaisa ta ce, "Dama Allah ya taimake ka akan maganar Jawad, na ce bari in same ka. Bayan sun dawo ya kawo min magana wata yarinya da yake so da aure. Duk da na san kun yi magana da shi kafin ya yi da ni. To na yi masa fatan alkhairi. Shine yanzu na same ka in ji me matsayinka akan lamarin." Mai martaba ya ce, "Ai mun gama wannan maganar. Har na yi ma wakilai na maganar tafiya wajen iyayen yarinyar. Akan haka ake yanzu." Mami ta yi shiru tana kallon sa, can ta gyara zama ta ce, "Amma ranka shi daɗe ban tara hanzarinka ba. Da magana sai tura wakilai? Na ta ai sai an yi bincike mai zurfi kafin a tura wakilai." Mai martaba kallon ta kawai yake yi, Dan dama ta saba faɗa masa duk maganar da ta zo bakinta. Can ya soke ajiyar zuciya bayan kusan minti 1 ya ce, "Kina ganin zan tura zuwa gun iyayen yarinyar babu bincike, Fulani?" Mami ta ce, "To na ga abin yayi gaggawa ne, ranka ya daɗe." Mai martaba ya ce, "To haka muka shirya, Fulani." Ta ce, "To yanzu an tsaye da ranar zuwa kanan kenan?" Mai martaba ya ce, "Ƙwarai kuwa. Na yi wasu baƙi, zan je in same su yanzu, Fulani." Yana kaiwa nan ya miƙe, ta bisa da kallo har ya fita daga falon. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 59. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.